Yau fa Baddest Alhaji ya fito a fusace inda ya zazzagi Soja Boy. Rikici ya ɓarke tsakanin Daddy Lola da Yakubu Furodusa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma garkuwan mutanen Kedi, wato Baddest Alhaji. To a halin yanzu fa ya fito inda ya tsitsinewa, ko kuma dai in ce ya yi magana akan mutanen da suke ta ganin suke jin haushin Soja Boy bayan da yake taɓe-taɓe. To a halin yanzu dai fa Baddest Alhaji ya fito yana magana inda ya ce da Asake da kuma shi Soja Boy ɗin duka irin abu ɗaya suke, to amma sai dai a ce na wani ya fi wani. To dukansu dai suna Saudiya. To ya kamata mutane su daina yanke hukunci akan abin da ba su sani ba, cewar Baddest Alhaji. Sannan za ku ga yadda rikici ya ɓarke tsakanin Daddy Lola da Yakubu Producer bayan da aka ba da 250,000, ko kuma dai in ce 300,000 ne, domin Yakubu Producer ya raba wa mutanensa, inda shi kuma Yakubu Producer ya ga babu wanda ya cancanta ya bawa sai Daddy Lola. To a halin yanzu dai rikicin nasu ya ɓarke. A gurguje bari in saka muku fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Kuna ganin wannan hotunan, kuna ganin wa'annan hotunan na kafa guda biyun nan, kowa ya san waye wa'annan hotunan guda biyu. Wannan da kuke ganin shi Asake kenan, wannan da kuke ganin shi wato Soja Boy. Maganganun da za su fito daga baki ɗin nan dole sai na ɓata mu wasu da yawa rai. Amma duk wanda ran shi zai ɓaci sai wanda bai tsaya ya saurari bidiyo na daga nan har ƙarshen bidiyo na ba. Dan girman Allah, dan Annabi Muhammadu, ina so a taimaka min da sharing din bidiyon nan, dan ina so bidiyon nan ya je wurin waɗanda nake so ya je ne. Dan Allah, ba dan ni ba, ku mun share din bidiyon nan. Magana ta farko da zan faɗa, a music industry, wai dan kana riƙe ko kana taɓe a music industry, wannan abun is a music culture. Wannan music culture ne. Yanzu da taɓa-taɓan da Soja Boy yake yi, da taɓa-taɓan da Asake yake yi, waye ya fi taɓa-taɓe? Waye yake ma bidiyo da 'yan mata tsirara? Na san za ku ce mun Asake. Sannan a wurin Allah, Allah babu ruwan shi da kai Bayarabe ne, kai Bahaushe ne. In kana aikata zunubi, kana aikata zunubi. In kana aikata abin da Allah ya ce, sannan kana bin ka'idojin addini, Allah ba ruwan shi da maganar yarenka. Yanzu ku duba Asake, ku duba yadda ya concentrate a Saudiya, ku duba yadda ake faɗa da shi, ake yaƙi da shi akan a samu dai ya taɓa wannan Ka'aban. Har na ga wani a comment section yana tambaya, yana tagi, ya yi bidiyo yana cewa wai menene me Asake yake nima, me Asake nima ya rasa a duniya da ya rikice haka yana so sai ya taɓa Ka'aba? Wai menene a cikin Ka'aban nan? To abin da nake so mutanen mu su gane, su kai concentrate, akwai maganar ganin nake so in tura mutane, in yi amfani da wannan dama in tura mutane sako. Kar ku ga mutum yana aikin alfasha ai ku dinga mai mummunan zato. Wallahi wallahi Allah ma ya haramta ma bawa shiga tsakanin bawa, barantane bawa da Ubangiji isa. Abin da nake so mutane ku gane, ku mutane kuna amfani da reality, kuna amfani da reality ne sai ku judging din mutum bayan ba haka ba ne. Ku duba yadda Asake je Saudiya yake concentrating, wasu har mamaki suke, wai me yake nima, me yake nima? Yanda ya concentrating da ka gan shi, duk bidiyon da za ka gan shi kawai wurin ibada ne. Amma nan za ga mutanen mu gasu nan za su je Saudiya kawai flexing. Haka nan ma wani yaro nan da ya je Saudiya nan yawo kawai yake, ya je nan a yi mai hoto, ya je can a yi bidiyo. Yes, ba hana ka yin bidiyo ba, ana yi kan yin hoto ba. Kun tun da Soja Boy yake zuwa Saudiya kun ga yana irin wannan abun. Abin da nake so mutanen mu su dinga ganewa yanzu, a bar shi ya gama akuyancin shi, ya gama komai nashi yanzu. Na rantsi da girman Allah, na rantsi da girman Allah, kai da kake ƙarya, kake yawo cikin kaftan, kake addini na gargajiyanci, ka tsaya kana laɓe-laɓe, kana waye, ka bege gemu, ka yi waye. Na rantsi da Allah, wannan Asaken mai tattoo akan da mai rubutun nan da waye da tattoo da Soja Boy ɗin da kuke ganin shi kaman fasiki, kuke mai kallon fasiki, wallahi sai su zo shiga aljanna smooth. Kai da kake da kube da kaftani da malin malin, sai a gan kayi jahannama. Saboda menene? A duniya a yanzu babu abin da ke saurin kai mutum jahannama kaman ka dinga zulɗe, kana ma mutum zulɗe, kana ma mutum judging akan abin da baka sani gandame da rayuwar shi ba. Ina Laraba wannan, kaga ina ruwan su?
Babu ruwan Larabawan nan kawai, gashi nan da bulin hanci, gashi da tattoo a jikin shi, amma mene? Ibadan shi yake yi, kuma ana mai convoy, kuma ana buɗe mai hanya. Kai ka sani Saudiya kuɗin ka bai isa ama convoy ba, sunan ka bai isa ama convoy ba, a'a, sai dai alfarma kawai. Yanzu waye baya rushing ɗin shi? Yanzu duk inda ka buɗe ka bar yaɗa zumunta, yanzu Asake ne ke trending. In ka dawo arewa kuma akan shinkafa, wa iyazu billahi. Wallahi arewa an mana nisa har abada. Sannan duk wanda ya ƙara buɗe baki ya ce mana Soja Boy ɗan iska ne, sai mun ci uwarsa a kamar yaɗa zumunta. Yanda ya buɗe bakin ne ce shi ma ɗan iska ne, shi ma wannan zamu je mu bibiyar rayuwar shi. Muna da leakage leakage ɗin wancan, zamu je mu bincika mu ci uwarsa. Wanda yake magana nan dan shi ya sani, saboda jiya muna zaune a majalisa ana fira bayan sallar isha, direct kawai ya kai Soja Boy wuta. To wanda na yi bidiyon nan dan shi ya san don wane. Yau ka duba Asake, Soja Boy ɗin da suke cewa fasiki a arewan, waye waye ya fi shi kwanciyar hankali da kuɗin? Yana so ya wayar da ku a fito a nemi arziki, kuna nan kuna jahiltan kanku. In za ku buɗe idon ku, ku buɗe idon ku, ka tsaya tsakaninka da kai sai Ubangiji, ka yi bauta, kar ka tsaya kana kallon wani, kai focus a kanka, kowa da kashin shi a gindin shi. Wassalamu alaikum. Garko matasan Kedi ke magana wallahu.
Ukun da Fati Washa ta baya ta ce gashi in ba 'yan kamfanin Gwammaja Entertainment. To shine sai na yanke shawara, na ce ni a TikTok ɗin nan kuka ganin ya fi nuna min ƙiyayya da Dilola. Na biyu 'yan comment section. Na uku kuma 'yan kamfani na, tun da kwanciyar lokacin na ɗan ba wasu daga cikinsu. To sai na yanke shawarar cewa babu wanda ya dace in bawa illa wannan maƙiyin na wanda ita suna daga Yakson BV, ma'ana Yakubu Producer Gwammaja, ya maida ni tsoho. To me ya dace in masa? A maida me cewa alkhairi zuwa sharri, ko a ce a maida sharri zuwa ga alkhairi. Don haka a matsayinsa na celebrity na ga ya burge ni, ya cire kansa girman kai, ya je ya miƙa kansa Allah da manzon Allah, kawai sai ya burge ni. Ina shiga ina masa comment in ce wannan kosan ya kaɗan, a ƙara girman wannan kosan. So nake a yi tambo ne mai rigima da shi in iya bi ladansa na wannan watan Ramadan ɗin, sai ya kuma kula ne da mai dabara ne, mai wayo ne shi. To naka Daddy Lola, 200,000 ka turo account ɗinka a saka maka 200,000, ka je ka saya wa yaran nan kayan sallah. Duk wanda yake nufin ije yi masa ma'i masa, dan gaskiya in an bashi naga alama yana yi. Da kana kwange wallahi da sai na faɗa a media in ce man iya biye shi yake ko shinkafa. To daga abubuwan dai na kasa inda zan ci gyaran mutumin nan, na yi in ci gyaran sa, munafiki, na kasa cin gyaran sa. To da haka ka ci wannan kuɗi 200,000, mutane masu turo account tun ajiye kuɗin ya ƙare, ni an shiga cikin kuɗi na ma ne. Kuɗin da aka bani na Fati Washa ya ƙare. Jama'a taimaka ku yi haƙuri, eh, a yi haƙuri. A Gwammaja na da jarumai sama da mutum 120, kuma ashe masu maulan ma da yawa, ashe ba ni kaɗai nake wannan maulan ba. Ai ta zagi na, kwaɗayayye ne, mai maula, mai mutuwar zuciya. Allahu akbar kabira. Ashe ba ni kaɗai nake maulan nan ba da mutuwar zuciya nan ne. Jama'a kowa na so. Haka shinkafan nan ma an ba yan fim shinkafa, Nuhu Abdullahi ya ba mu shinkafa. To duk wanda aka ba shinkafa zai karɓa fa, duk wanda aka ba shinkafa karɓa zai yi. Yanzu haka ma jan kunne ta turo min kuɗi, kuma zan nuna muku gani. Yauwa, dan kan suke turo min bayan Allah masoya na, har kawai zan yi karɓa ko in karɓa ne ku. Gashi nan Facebook ya cika da comment, account number, TikTok account number, ina ne account number? A'a, ni ban ga laifin ku ba in an ce ku turo ku karɓa. Fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Dan banza, dan hau, kai kuma Allah ya da rabanka, dan hau da Dilola. Ba ma san sa nake.
San muna kan soya puff puff da zamu yi sadaka da shi, sai gas ɗinmu ya ƙare. Ha'a, sai na dan zauna ina dan hutawa, ina tunanin da zamu yi mu samu inda zamu yi mu refilling gas, sai naga ana share mun video wai Gwammaja ya ce ya ba mu 200,000 daga cikin kuɗin da Fati Washa ta bashi ya bayar na menene oho mishi. Daga an kafe ni an ce wai an bani kuɗi da 200,000 ne ko kuma za a bani 200,000 ne, ni ban gane kan zancen ba. In dai za ka bayar ne in tura maka account number, ko kuma ka je kan page na ga account number da ake saka kuɗin sadaka a ciki. Ayi bayan Allah, kaga dama muna da sauran yau, muna da sauran gobe, har jibi. Muna bukata, mabukata ne mu, muna cikin bukata. Amma in dai content ka ɗauki abin nan, wallahi I will not take it lightly with you, saboda ba na son irin wannan wasan. Is a very expensive joke, ba a yi shi da ni. Yanzu gashi nan, barin je nuna muku jama'a inda gas mu yake. Tuntuni gashi nan muna nan muna zuwa muna jiran sammani, muna sani sai a zo a ce an tura 200,000. In aka zo a ganna ban yi sadaka ba, a ce ai Gwammaja ya tura kuɗi ba ya sadaka ba. Ga gas nan a gaba na, barin nuna muku. Kuna gani, gashi nan, kun ga na kunna bai ko kara ba ko. Kun gani, idan aka kunna ku ji yayi inda akwai gas a ciki. Kun gani, babu gas. Na saka spark, kun ga bai kawo ba. In ma kun ɗauka ko an kashe daga regulator ne, bari je nuna muku regulator din ma. Kun gani, ga wurin regulator ɗin nan, kun gani, ga kunna shi nan ko.
Ga kashe shi nan, ehen, ga kunna shi nan, an kunna haka, kun gani? To mu koma wurin gas. Ga nan mun sake dawowa wurin gas ɗin, kun gani? Babu gas ko kaɗan a cikin gas ɗin mu. Yanzu muna tunanin da za mu yi. Gwammaja, jama'a, kuma tagging ɗin Gwammaja ya tura 200,000 nan. Kuma tagging ɗin Gwammaja ya tura 200,000 nan na sadaka da ya ce Fati Washa ta bashi raba mutane, amma ya zo zai ba mu da Lola saboda ya ga ina ba ma yara abinci da wasu abubuwa. Ku gaya mishi ba 200,000 nan. Gwammaja, ni na ma na san baka duce za ka ba 200,000 kai kan. Wallahi na san da faɗa kake, duk content ɗinka ne. To idan ma ba za ka ba 200,000, Gwammaja, ko 50,000 ne tura a cikin mu je mu refilling gas da saura, kuma gobe mu san me za mu yi da sauran. Gwammaja, ba ni da kyau, ba ni da kyau yanzu, ba na son damuwa. Ina gurin da kun ga dai jama'a za ku biyar ina witness. Ina zaman zamana, ina zaman zamana. Wannan Ramadan din ban so a gani ina kace na ce da wani ba. Gwammaja yana so ya taɓa ni. Kun ga tun Ramadan nan ban tanka ma kowa ba, ruwana da kowa. To Gwammaja yana so ya sani a cikin in yi magana. To.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga yadda Badas Alhaji ya fito a fusace inda ya zazzagi Soja Boy, inda a halin yanzu fa wannan abu ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a gaskiyar magana shi Badas Alhaji ya fito ne inda yake alawadai ga mutanen da suke zagin Soja Boy. Inda ya ce kuma ai abin da Asake yake yi da abin da Soja Boy yake yi bambancin kaɗan ne, kawai dai sai dai a ce na wani ya fi wani, Allah ya kyauta. Sannan kun ga yadda rikicin Daddy Lola da Yakubu Producer ya ƙara ɓarkewa, inda a halin yanzu fa su wannan tsofaffi fa, ko kuma dai in ce wa'annan mutane na masana'antar TikTok guda biyu, Daddy Lola da kuma Yakubu Producer, ba sa jin kunyar su tuɓe su yi rigima a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,